Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 26. Cike da rashin tsammani Safina ta dasa ƙwayar idonta akan Jafar, ba ƙaramin kyau ya mata ba, an ta ga ya haske sosai har wata 'yar ƙibaye. Daga bayansa ta hangi uwa na cikin dogon rigar baya, hannu ta ɗauke da Hibba, wani abu ta ji ya tokare ta a ƙirji. Kishin Jafar da soyayyarsa suka shammace ta. Sun koyi da kai ƙasa ta yi, wasu zafafan hawaye suka fara gangarwa daga idonta. Daga uwa na har Jafar ba ƙaramin mamakin kamannin Safana suka yi ba. Ta rame sosai ta yi duhu kamar ba ita ba. A sanye Jafar ya furta, "Safana, ya jikin?" Saukar kalaman Jafar ya daidai da bugun zuciyarta. Ta shiga maimaita sunanta a saman harshenta tana mamakin yadda Jafar ya iya furta sunanta kai tsaye, saɓanin da sunan da yake furta mata a baya. "Anti Safana, ya jikin naki?" Uwana ta furta ita ma a sanye. Sai a lokacin Safana ta ɗago fuska ta ɗauke da hawaye ta amsa, "Jiki da sauƙi. Allah ya ƙara afuwa," suka furta mata cikin haɗin baki. Shiru ɗakin ya ɗauka, hakan ya sa Uwana ta juya za ta fita dan ta ba su wuri ko akwai abin da za su tattauna. "Jidda, don Allah ki dakata, ina son magana da ke," Safana ta yi maganar cikin karewar zuciya. Dawowa Uwana ta zauna a kujerar da ta tashi, sannan Safana ta ci gaba da cewa, "Don Allah ki yafe mini abin da ya faru. Dama na aikata ne bisa kururuwar shaiɗan. Ki yarda da ni, wallahi har ga Allah a lokacin ban san ke matarsa ba ce." Kuka ya ci ƙarfin Safana. "Ko da can ma ni ban riƙe ki da komai ba, Anti Safana. Ba ni kaɗai ba ma, a dalilin rashin sanin da baki ba ne yasa hatta su da suka yi miki uzurin haka. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Uwani ta yi maganar tana sake miƙewa ta fita don ba za ta juri ganin irin narkakken kallon da Jafar yake aika Safana mai cike da zallar tausayawa. "Don Allah ka yafe min, daɗin Hibba." Jafar yi mamakin yadda aka yi Safana ta san sunan Little Umar. Ajiyar zuciya sauke ce, "Na yafe miki, Safana. Allah ya yafe mana baki ɗaya. A yanzu na gama yanke ƙauna da rayuwa. Don haka zan nemi aure alfarma a wurinka. Don Allah idan ba na raye ka taimaka kai mini takwara a cikin 'ya'yanka. Idan kai mini haka na san har abada ba za ka manta da ni ba. Domin na san a yanzu ka wuce ajina. Kaga kuwa wasu yara raƙumi ta nesa da ƙasa." Ƙirjinta ta je wata iriyar nauyi, lokaci ɗaya ta fara kakarin amai. Da sauri hajiyanta ta ƙarasa bakin gadon ta ɗauko ƙaramin bokiti, ganin tana kiciniyar tallafo Safana ya sa Jafar ya saurin riƙe mata bokitin. Ɗago Safana ta fara kelaye aman jini, sai da ta gama sannan mahaifiyarta ta saka tishu ta goge mata baki. Jikin Jafar har rawa yake da ya ga halin da Safana take ciki, sai da hajiyanta ta kwantar da ita sannan ta fita ta sake kiran likita. Da sauri likitocin suka shigo suka buƙaci su Jafar da su fita waje. Jafar na fita ya samu wani a reception da a zaune. Ganin sanyin jikinsa da na hajiyan Safana ya sa ta shiga jera musu tambayoyi. Jafar ne ya mata bayanin. Mahaifiyar Safana kwa banda kuka babu abin da take yi. Suna nan tsaye, bayan wani lokaci likitocin suka fito. Kusan su uku da sauri suka tare su da tambayar. Jikin nata ne sake ɗaya, amma hajiya, tun jiya da kuka zo asibitin nan mun ce miki akwai wani abu da yake damun yarinyar nan da ya dace a zauna a tattauna da ita don a ji me take buƙata, har yanzu shiru. Hajiyan Safana a cikin kuka ta ce, "Likita, abin da Safana take so ne ba za ta samu ba, don haka babu fa'idar sake tattaunawar." "Amma hajiya, wani irin abu ne haka? Kuma kun taɓa jarabawa ba ku sama mata shi ba?" Likitan ya tambaya. Hajiyan Safana ta gyaɗa kai tana goge hawaye. "Allah shi ya ba mu Safana ita kaɗai, kuma ina ganin wannan na daga cikin layin ƙaddararta ne. Idan tana da kwana a gaba sai kaga ta tashi, idan kuma babu haka Allah ya ƙaddara." Shi kansa jikin likitan ya sanyi, ya sauke ajiyar zuciya ce, "Idan kin gama ina son ganin ki a ofis." Daga haka ya wuce. Sallama Hajiyan Safana ta yi wa Jafar sannan tafi bayan likitan. Jiki a sanye suka nufi mota, babu mai iya magana cikinsu. Tabbas so ba ƙarya ba ne, Jafar tuƙi kawai yake amma hankali da zuciyarsa na wurin Safana. Kamar Uwani ta san abin da yake zuciyarsa ta furta, "Nur." Waigowa ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. "Safana na buƙatar kulawarka. Ya zame maka wajibi kai wannan jihadin ko don ceton rayuwarta. Tana cikin mawuyacin halin da duk rashin imanin mutum dole ya tausaya mata. Duk wannan ka san menene sila?" Ta wurga masa tambaya, girgiza mata kai. "So da ƙaunarka su ne silar faruwar halin da take ciki. Believe me, idan har zaka dawo da ita za ta samu lafiya cikin yardar Allah." Shiru Jafar ya mayar da kansa titi, zuciyarsa na juya maganganun Uwani. To tun daga nan ya shiga tunaninnika akan al'amarin. Yana so yana kaiwa kasuwa kuma ya rasa ta hanyar da zai bi domin shawo kan al'amarin. Ba shi da damuwa ta ɓangaren iyayensa tunda sun ba shi wannan damar. Abin da ya rage kawai ta hanyar da zai ga ya da Safina domin yin jihadi. Haka kuma zalika Uwani ta dage tana ƙarfafa masa gwiwa. Kuma cikin yardar Allah aka yi komai cikin salama, iyayen Safina ba ƙaramin jin daɗi suka yi ba.
Ranar Juma'a kuma bayan sallar Juma'a ne aka mayar da auren Safana da Jafar a masallacin Juma'a na Rijiyar Zaki. A lokacin Safana ta daɗe da gida. Mahaifin Safana banda godiya babu abin da yake wa Daɗi. Ita kanta mami ta sako. Da farko ne dai da ta ce bata lamunce Jafar ya dawo da Safana ba, sai da Daɗi ya mata nasiha sannan ta amince din. Uwani ta dage sosai da sallar dare, tana addu'ar Allah ya yi mata zafin kishin da take ji, dan ta san abu ne da sai ta kai zuciya nesa kafin ta saba da shi. Dan dai duk abin da take ƙarfin hali ne kawai. Cikin abin da bai fi sati 3 ba ta Safana ta warke garau, jikinta har ya fara dawowa, duk da dama can ita ba mai jiki ba ce. Kuma saboda yanayin rashin ƙwarin jikin dadinta ya ce sai bayan ta warware za ta tare. Jafar kusan kullum sai ya leƙa gidan Safanan ya duba jikinta. Duk tako da sauyin Jafar uwa na lura da shi, sai dai kowa a fuska bata taɓa nuna masa komai ba. A satin da Safana za ta koma ne aka yi mata gyare-gyare a ɓangaren ta. Ita ma uwa na Jafar ya sauya mata abin da yake da hali har da ɓangaren suturu, duk da tana da wadatattu. Uwar biyu, wallahi duk wata addu'a da na sani babu wacce bana yi, amma har gobe babu abin da ya ragu a zuciyata. Ina son ya Jafar, ina matuƙar kishin sa. Ban san ya son shi ya kai haka a zuciyata ba sai da na ji tariyar Anti Safina. Uwani ta ƙarasa maganar ƙwalla na zuba. Auta da ke zaune da tsohon ciki ta sauke ajiyar zuciya ta ce, tun farko ke ce baki na shawara da ni ba, matar da ta so halaka ki ita ce kike son a kwaso a dawo miki da ita kusa da ke? Yanzu dai tunda aikin gama ya gama shi kenan. Addu'ar dai zaki ci gaba da yi, ina da wasu addu'o'in zan turo miki ta WhatsApp insha Allah. Wani ta ce idan ma ban ba shi shawarar dawo da ita ba auta, ban san nan gaba wacce ya Jafar zai kawo min ba, domin duk sanda ɗa namiji yake yi maka 100% ba za ka ce da kai kaɗai zai zauna ba. Kuma ke shaida ce Safina da iyayenta sun matuƙar gane kuskurensu. Uwani ta furta a sanye, auta ta jinjina kai, sannan ta shiga da kwantarwa da uwa na hankali har ta ji damuwa da take ranta ta ɗan yaye. Bayan sallar isha'i suna zauna suka ji motoci na shigowa. Auta ta dafa uwani da idanunta da suka ciko da ƙwalla ta ce, don Allah kada ki ba da ni. Jinjina kai uwani ta yi ta haɗi wani yawo mai ɗaci. Suna nan zaune suka ji an nufo sashenta. Wasu dattawa biyu ne riƙe da Safana. Cikin karamci su uwani suka karɓe su. Bayan sun gaisa suka wuce da Safanan sashenta. Sai da duka mutanen da suka rako Safana suka watse sannan Jafar ya shigo gidan. Kai tsaye sashen uwani ya wuce. Auta na ganin sa ta ce, ya Jafar, wai ina ka makale tun ɗazu fa dakta ke jira na. Ai mun gaisa da shi a bakin gate, zo ki wuce ku tafi gida. Jafar ya furta yana zama a kusa da uwani. Da ƙyar auta ta yunƙura ta miƙe. Sai da ta yafa mayafi sannan ta ɗauki jakarta ta ja hannun uwani suka wuce uwar ɗaki. Ke fa dama munafuka ce. Me zaki kitsa matata? Jafar ya faɗa ganin sun shige ɗaki. Ya Jafar, saƙo za ta ɗauko min. Auta ta faɗa tana turo ƙofar. Mama Hibban, don Allah yanda kika yi jarumta ki ci gaba. Trust me, zaki ce na faɗa miki a nan gaba zaki alfahari da wannan ƙoƙarin naki. Ki fa tsare gida, kin san ke ce babba. Kar ki sake ki yarda da girman ki ato, don wallahi duk a yadda ta zo miki ku tafi a haka, na san ki sarai yar ƙashin gwiwa ce ke, bani da kisa wannan fannin. Wani da auta suka saka dariya. Auta ta jima tana tausar uwa ne, sannan suka fito ta yi mata rakiya. A ranar da ƙyar uwa ta lallaɓa Jafar domin ya je ɗakin Safina, don nuna mata yayi a ɗakin ta zai kwana, gobe zai koma gun Safina. Amma kuma da ta lallaɓa shi, ta nuna mashi soyayya da take masa. Kana dai ya tafi ba dan ya so ba. Haka washe gari tun asuba wani bata koma bacci ba. Ita ta haɗa musu kayan breakfast. Nata ta ɗora akan dining ta ajiye nasu Jafar ta saka musu a basket ta ajiye a gurin. Sai da ta zo gyaran falo ta tana da kazar da Jafar ya bata. Kicin ta kai sannan ta shiga wanka bayan ta gama shirya Hibban. Shirya ta cikin dogon rigar jarar tamfa. Ɗinkin ya mata kyau sosai sai da fuskar ta yi fayau. Ta fito falo kenan ta ji shigowar Safana da Jafar. Tana ganin su ta ji wani irin abu ya tokare kirjinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta a hankali don ta ji sanyi ranta. Ta karasa fuska ɗauke da fara'a ta tarbe su. Sai da suka gaisa ta mika musu abin breakfast akan dining Jafar ya ɗora ya shiga zuba musu dan ya ce nan za su ci tare. Safana bata saki jikinta ba don yanayin yadda Jafar ke kallon uwani yana janta da hira ne ya dan sosa mata zuciya. Sai da suka gama sannan suka koma sashen su. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya, kullum uwa nake musu girki har tsawon kwana ukun da musulunci ya wajabta ga bazawara, sannan suka fara rabon kwanaki bibiyu a tsakaninsu. Da farko zaman Safana da uwani lafiya kalau suke, kowa yana taka tsantsan wurin shiga haƙƙin ɗan uwansa. Daga baya sai zaman ya fara sauya salo, musamman idan Jafar yana ɗakin uwani. Duk ranar girkin uwani sai Safana ta tsiri rashin lafiya ko ta ce a tsorace take, tana jin tsoron ɗakin, musamman da a wannan lokacin uwani ta lura kamar Safana na da ƙaramin ciki. Sau tari idan Safana ta yi haka, sai dai Jafar ya tafi sashinta Ya taya ta kwana. Wani lokacin kuma cikin dare za ta yi masa waya ta saka kukan wai tana jin tsoro. Tun abin baya damun Uwani har ta lura abin kissa ce. Gashi idan ta yi magana sai Jafar ya fara faɗin ba a son barin mai ciki cikin damuwa. Wannan ya sa Uwani ta fara wata irin rama a tsaye. Ganin abin ba na ƙare ba ne ya sa ta ƙudurta a ranta za ta ƙwatar wa kanta 'yanci. Kamar yadda Safana ta saba, Uwani da Jafar suna kwance wayar da Jafar ta fara ringin. A hankali Jafar ya janye hannunsa daga jikin Uwani, sai da ya ja blanket ya rufe jikinsa sannan ya ɗauki wayar. Takaici 10 da 20 ya lulluɓe Uwani saboda ɓacin rai. Miƙewa ta janye blanket ɗin jikinta, towel ta ɗaura, sannan ta faɗa toilet ta tsarkake jikinta. Dogon rigarta ta saka ta koma kan stool ta zauna tana sauraron Safana da ke faɗin, "Baby, wallahi tsoro nake ji, sai na ji kamar ana tafiya. Gashi yanzu haka ciki na wani irin ciwo yake yi." Safana ta ƙarasa magana tana shekar kukan ƙarya. Jin haka ne ya sake rikita Jafar, a gaggauce ya ce, "Ga nan zuwa, bari na zo." Kashe wayar ya yi faɗa toilet, sai da ya wanka sannan ya zura jallabiya yana shirin fita. Uwani ta miƙe ta ce, "Bari na raka ka ya Jafar, dan ni ma fa da rana sau biyu na ga ana gifta min ko kuma na ji ana kiran sunana." Tare suka fita, Jafar sai zuba sauri yake. Suna gab da fita daga sashen ta Uwani ta dafa kai tana faɗin, "Wash, kaina ya sara min ya Jafar, kamar an buga min guduma." Riƙo ta yana mata sannu. Za ta yi kusan sakan 20 dafa da kai sannan ta ɗago suka ci gaba da tafiya. Wani kallon Jafar ta sai kawai ta zaro masa ido haɗa da ƙyalƙyalewa da dariya. Mamaki ne ya kama Jafar ganin abin da Uwani take yi. Cikin ƙarfin hali ya basar kamar bai ganta ba. Suna gab da shiga sashen Safina, Uwani ta cafko hannun Jafar tana ƙyalƙyalawa da dariya ta ce, "Matar Tumo." Da sauri Jafar ya wuga suna haɗa ido da Uwani ta gwalo masa idanu tana sake cewa, "Matar Tumo." Jikin Jafar ne ya fara rawa, a hankali ya fara son ƙwace hannunsa. Uwani ta riƙe shi ƙam. A ransa yana maimaita sunan matar Tumo. A haka suka ƙarasa sashen Safana. Safana tunaninta Jafar ne, don haka tana zaune daga ita sai wani ɗan matsatsen tirikwata wando. Ganin Uwani ya sa ta yi turus tana haɗa fuska. Jafar na shirin tambayar Safana jikin nata, suka ga Uwani ta buga wata uwar sufa ta nufi kan dining ɗin Safana. Da sauri ta fusgo gwangwanin madara ta cire murfin ta ɗaga kai tana zazzaga garin madara a bakinta har zuwa fuskarta. Sai kuma ta waigo gurin Jafar ta wani zaro ido ta ce, "'Yar bugus uwar 'yan iskan aljanun zamani, zo kin ga mijinki can wanda ya koma ɗan shafa malera." Wani ta gama magana tana yin wurin su Jafar da gudu. A guji Jafar da Safana suka matsa. Wani ta gimtse dariyarta ta makale murya ta ce, "Ki bar ɗan Tumo, wallahi zan bi shi sai na mayar da bakin sa ƙeya." Ji da lafiya, me yake faruwa? Jafar ya faɗa yana daga ƙarƙashin dining. Watso masa manyan idanuwan da ta ce, "Kai ne mijin 'yar bugus da ka ɓata wa 'yar auta mai martaba rai?" A razana Jafar ya ce, "Waye 'yar bugus da mijinta? Ni kamar yaya?" Wani ta fakaice Safina ta buga wata uwar sufa ta fusgo gajeren wandonta. Nan take salla-sallan siraran mazaunan Safana masu kama da sandar ba'are suka bayyana. Wani da Safana suka hau kiciniyar kowace tana fusgar gajeren wando. Cikin tashin hankali Safana ta fasa ihu tana faɗin, "Baby, ka taimaka min don Allah." Jafar da ya ja kwanuka ya sake rufe kansa da sufulata ya ce, "Wallahi ba zan iya ba, lamarin nan ya fi ƙarfi Nadiya. Ba dai so kike ki hana 'yar autan mai martaba jin daɗin zaman aure ita da mijinta ba? Wallahi ke ma sai mun haɗa ki da mijin 'yar bugus ya shafe miki halittun jikinki, sai mu ga ta faɗin makircin." Wani ta faɗa tana zuba Safana duka a cinya. Hawa shaɓe-shaɓe a fuskar Safana ta ce, "Don Allah ku yi mana rai, kada ku shafe min halittu." Wani bata bi ta kan Safana ba, ta waiga wurin Jafar da ke ta haɗa gumi ta gwalo masa ido waje ta ce, "Kai ma so kake ka zama mara adalci ko? Wannan munafukar matar taka babu abin da yake damunta, amma kullum sai ta yi ƙarya ana tsorata ta ko ba ta da lafiya da dare. Wallahi kai ma babu abin da zai hana ba mu shafe halittunka ba. Ko a yanzu mu mayar da kai halittar matarka jikinka, ita kuma mu mayar mata da naka. Kai idan har muka ji daga bakin 'yar auta ko mata maza take so, tsab za mu mayar da kai." Hankalin Jafar ba ƙaramin tashi yi ba, musamman da ya tuna abin da ya faru da Lado akan awakin Uwani. Da sauri Jafar ya kai hannu ya fara shafa ƙirjinsa, sai da ya ji shi a daidai yake sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Don Allah ku faɗa abin da kuke so, idan laifi muka yi muku ba za mu kuma ba. Mu ba za mu faɗa ba, sai dai matarka ta faɗa da bakinta. Ke munafuka, ki faɗa da bakinki. Shin mu jinsin aljanu mun taɓa tsorata ki, ko kuma akwai wani ciwo da yake damun ki banda makirci irin naku na mata?" Safana ta share ƙwalla, jiki na rawa, ta shiga wasa duk irin ƙarairayin da take, sannan ta ɗora da cewa, "Don Allah ku gafarce ni. Wallahi ba laifi na ba ne ba. Har da zugar ƙawaye su ne suka ɗora ni a wannan turbar." Daga Jafar har Safana banda haƙuri babu abin da suke yi wa Uwani. Uwani ta ɗauki kai gefe tana gimtsa dariyarta ta ce, "Wallahi kun cuci 'yar autar mai martaba.
Dan tana da sauƙin kai, kuma ɗan tunmu sabon ɗan shafi mulera ne cikin jinsin mu baya nan. Za mu ɗaga ƙafa domin mu gani idan da gaske kike kin yi nadamar. Kai ma kuma za mu ci gaba da bibiyar ka. Idan ka sake yin rashin adalci tsakanin su, sai mun shafa halittarka ta koma kamar bayan babi. Uwani na gama faɗar haka ta saki jiki ta faɗi ƙasa ya raf. Irin faɗuwa da ta yi, duk wanda yake wurin ba zai taɓa tsammanin aljanu ƙarya ta yi ba. Ita kanta ta bugu sosai. Amma ganin yadda daga Jafar har Safana suka tsorata, ta san ba za su sake yi mata iskancin da suke mata ba. Atishawa ƙarya Uwani ta fara jerawa. A daidai lokacin Jafar ya ƙarasa ya taimaka mata, sai dai har lokacin ta lura a tsorace yake. Ya Jafar, menene wannan kamar madara a jikina? Uwani ta tambaya kamar bata san komai ba. Ni na zo ɗauko madara zan haɗa Safana ti, madarar ta ɓare ta zubo miki a jiki. Taso maza mu koma sashen ki, ai jikin nata da sauƙi, ta samu lafiya. Uwani ta saci kallon gefen wurin da Safana ke zaune, ta ga ta zumu-zumu, ta saki murmushi a fakaice cikin ranta. Uwani ta furta, "'Yar iskar ƙarya, da ni za ku dinga wa iya shege, Allah ya taimake ku, ba bulala na sa na zane ku ba ma." Tunda Uwani ta yi wa Safana haka ko, shikenan ta samu 'yanci ranar kwananta. A ɓangare ɗaya kuma shakkar Uwani ta mamaye ta. Daga ƙarshe ma sai Safana ta watsar da komai, suka ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali. A ɓangare guda kuma Jafar ya ƙara rawar jiki akan Uwani, kuma ya zama sai abin da ta ci. Haka kuma zalika soyayya ta ƙaru. Sai dai mai muku fatan alkhairi, Uwani da Jafar. Tammat bihamdillah. A nan labarin Uwani 'yar ƙashin gwiwa ya zo ƙarshe. Marubuciya ta ce kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mata. Haka mu ma muka ce kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya. Darussan da ke ciki Ubangiji ya ba mu ikon ɗauka. Ma sauraro, a nan littafin ya zo ƙarshe. Muke mai cewa mu ma kuma bai salam, muna godiya matuƙa gaya da jimirin sauraro. Sai idan Allah ya sake haɗa mu a wani sabon littafin domin nishaɗantar da ku da faɗakar da ku a cikin wannan tasha ta Tsakar Gida, tare da mu da ku muke masu cewar Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin wannan rana, Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro da fatan alkhairin da kuke mana. Bisalam, mun gode.